Yanzu muka fara, wai an kalubalanci uban kuturu, in ji Hausawa. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce shi da sauran jagororin siyasar Najeriya a fagen hamayya ba za su rintsa ba har sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi.
Wato sun sako shi a gaba ne don su tozarta shi a idan mutanen da suke tunƙaho shi ne shugaba a gurinsu. Ko dai iya yi musu abin da suke so ko kuma su yi masa abin da baya so. To kaga shi ne ake kira subject of blackmail.
Har yanzu dai ba a ga inda aka zo suka haɗu ba. Kullum ma gaskiya da raguwa suke, da tarwatsewa suke. Saboda haka kaga wannan alama ce ta cewa su jam'iyyun hamayya ko kuma shugabannin hamayya ba ma su shirya karɓar gwamnati daga jam'iyyar APC ba.
A yayin da Sanata Adams Oshiomhole ke fassara manufofin tattalin arzikin gwamnatin tsohon shugaba Buhari a matsayin annoba, tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi ya ce tun da har gwamnoni suka zama 'yan amshin shata, to Najeriya ta yi babban rashi na kadawar iskar 'yanci a fagen hamayya.
What is going on currently now in Nigerian politics, could it have happened when we were governor? The answer is no.
Idan ba korar Sule aka yi a PDP ba, aka daƙile Sule, aka shafe tarihin Sule Lamido a siyasance, wallahi ba zai bar arewacin Najeriya talakawa su mori roman demokaradiyya ba.
Masu buƙata ta musamman a yankin Kano ta Kudu sun ce ba su ga tsuntsu kuma ba su ga tarko tun bayan da dukkanin zababbun jam'iyyun da suka yi wa hidima suka maishe su saniyar ware.
Amma kuma idan lokacin siyasa ya zo, suna neman mu, mu yi musu addu'a, mu dangwala musu ƙuri'a, mu sa iyalan mu su dangwala musu ƙuri'a. Amma yanzu tun 2023 zuwa yau ba wani taimako ko da na tsinke daga jam'iyyar NNPP har APC, ba sa taimakon mu da komai.
Waɗannan 'yan kaloma, 'yan kasuwar robobi, ina faɗa maka sama da ƙuri'a 5,000 ce a gurin. Sun ce idan bai zo ya yi musu wannan jajantawa ba, ya taimake su, to ya jira 2027 zai karɓi sakamakonsa a hannun hagu.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ƙalubalanci manyan 'yan hamayya a da'irar mulki da siyasar Najeriya cewar aiki fa bai ƙare ba. Atiku, Peter Obi da sauran manyan jagororin gidajen hamayya da dattijan ƙasa ba za su rantsa ba sai sun ga Najeriyar ta dawo hayyacinta. Baba Obasanjo yana wannan lafazi ne a yayin bikin ƙaddamar da littafin da tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido ya wallafa mai taken Gaya wa Kai Gaskiya, Being True to Myself a Turanci. Baba Obasanjo yana mai cewa Najeriya tana cikin wani mawuyacin hali, kuma dukkanin waɗanda suke da damuwa akan wannan ya kamata su sani cewa aikin da suke yi bai ƙare ba.
And I believe it's the responsibility and the duty of all of us.
Kuma na yi imani idan har cewa babban haƙƙi ko nauyin da ke kanmu shine mu kai Najeriya zuwa ga matsayi mai girma, to wannan mataki ne na ci gaban wannan aiki namu, kuma ci gaban aikin dattijanmu da dukkanin tsofaffin abokanan aikinmu da ke wannan waje. Mu sani cewa aikinmu bai ƙare ba har sai mafarkinmu ya tabbata gaskiya. Na gode.
Our job is not finished until it is finished. Thank you.
Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo kenan yayin ƙaddamar da littafin tsohon gwamna Sule Lamido. Ta yiwu kalaman tsohon shugaban ƙasar sun sosa wa tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi inda yake masa ƙaiƙayi, domin lalacewa da taɓarɓarewar al'amura a yanzu ya sanya shi karatun baya, wai irin ta salon maganar ɗan Hausa da yakan ce kowa ya tuna bara lallai bai ji daɗin bana ba. Amaechi a jawabinsa ya ce yadda gwamnoni a yanzu suka zame wa gwamnatin tarayya ko shugaban ƙasa 'yan amshin shata abin takaici ne, kuma hakan alama ce ta cewa iskar 'yanci a fagen hamayya tana fuskantar barazana dalilin rangwamen gata.
I thank you for the fact that you spurred a lot of my decisions as Governors Forum chairman.
Because yes, you are radical.
Rotimi Amaechi ga Sule Lamido ya ce, na gode maka da ka goyi bayan wasu matakai da hukunce-hukunce da na yi a lokacin da nake shugabantar ƙungiyar gwamnonin Najeriya. Domin kowa ya san cewa kai mai tsatsauran ra'ayi ne, duk da cewa mun fika tsauran a wasu matakai, mun kasance masu tattauna matsalolin Najeriya a gurare da dama, kuma mun yarda cewa ya kyautu mu kai ta zuwa ga matsayi mai girma. To amma abin tambayar a nan da kai kanka na tambaye ka da safiyar yau shine, menene ke tsaka da faruwa ne a da'irar mulki da siyasar Najeriya? Shin zai faru a lokacin da muke riƙe da kujerar gwamna? Amsar ita ce a'a, kai ma kuma ka ce a'a, domin ba za mu lamunci hakan ba, za mu tunkari gwamnatin tarayya ne mu kuma kalubalanci shugaban ƙasa. Kai ka san haka. Wannan shine mai tsatsauran ra'ayi da ka kasance a baya, mu ma kuma a haka muka kasance. Haka ƙungiyar gwamnoni ta kasance cike da buri ko zumma ta kare muradan 'yan Najeriya. Amma yanzu sai dai a yi sha'ani.
That's how radical we were. That's how our governors forum was. That's how determined we were to change things. But that
Excellency Rotimi Amaechi kenan, tsohon gwamnan jihar Rivers. Taron da ya gudana a cibiyar ɗakin taro ta rundunar sojin saman Najeriya da ke Abuja ya samu halartar manyan baƙi, ma'ana tsofaffin shugabannin ƙasa da tsofaffin gwamnoni da gwamnoni masu ci da kuma tsofaffin masu riƙe da madafun iko. Daga cikinsu akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo da tsohon shugaban majalisar dattijai Ken Nnamani da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar Labour a zaɓen 2023 kenan Peter Obi, sai kuma Anyim Pius Anyim. Sauran su ne gwamnan jihar Gombe Muhammad Yahaya da gwamnan Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi da kuma gwamnan Plateau Caleb Mutfwang. Kuma kalaman da tsofaffin shugabannin suka yi da alama sun yi wa junansu allura, musamman la'akari da yadda dukkaninsu suka gamsu cewa demokuraɗiyyar Najeriya ta tinkari kushewa, kuma suna da jan aiki a gabansu su taka wa wannan lamari birki. Dalilin kenan da ya sanya jagoran masu hamayyar Atiku Abubakar yake yunkuri na kafa wani tsari irin na ƙawance domin ganin sun kalubalanci gwamnatin a kakar zaɓe mai zuwa, wanda kuma duk da cewa kullum PDP zaizayar ƙasa take samu na sauyin shekar wasu jigajiganta zuwa jam'iyya mai mulki, amma dai masu jagorantar wancan ƙawance suna da kyakkyawan zato cewar hakan su zai cimma ruwa. To amma a wata tattaunawar baya-bayan nan da muka yi da Dr. Yunus Adamu Dangwani, jigon siyasar nan a jihar Kano, ya ce salon da masu hamayyar ke amfani da shi fa ba zai je ko ina ba, domin Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Na tabbata kai shaida ne, ba wai yau ko jiya aka fara magana wannan gangan da suke so su yi ba. Amma har yanzu na san kai ma ka gani, ka sani, kuma al'umma sun sani, har yanzu dai ba a ga inda aka zo suka haɗu ba. Kullum ma gaskiya da raguwa suke, da tarwatsewa suke. Duk mutane yanzu in ka ɗauki PDP daga lokacin da aka gama zaɓe zuwa yanzu, mutane nawa ne muhimmai jigajigai daga cikinta suka bari a faɗin ƙasar nan? Ko a yau ɗin nan na ga sanatoci guda uku daga jihar Kebbi gaba ɗayansu sun canza sheƙa daga jam'iyyar PDP sun tafi APC. Kuma shi kansa mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, daga labarai da abubuwan da muke ta sauraro, shi ma cewa zai bar wannan jam'iyya zai je su yi haɗaka ko a ina, ba san dai a wace jam'iyya za a haɗaka ba, amma yana nan ko yau ɗin nan na ga labarin cewa yana nan fa akan bakansa, nan ba da daɗewa ba, nan da 'yan kwanaki ko 'yan satuttuka kaɗan zai ba da sanarwa ina ya nufa. Saboda haka kaga wannan alama ce ta cewa su jam'iyyun hamayya ko kuma shugabannin hamayya ba ma su shirya karɓar gwamnati daga jam'iyyar APC ba.
Kuma baka ji a ranka cewar za su iya cin nasara ba daga wannan yunkuri?
To zai wahala dai gaskiya, duk da cewa ita siyasa kullum ba za ka iya cewa, amma dai an ce Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gani ko? Kuma alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Na tabbata wannan alamu ne na cewa APC in Allah ya yarda 2027 za ta sake kafa gwamnati a faɗin ƙasar nan. Ba ma kawai gwamnatin tarayya ba, na tabbata za ta sake samun ƙaruwa a gwamnatocin jihohi. Saboda yanzu in ka duba, kamar yadda na faɗa cikin wannan 'yan satuttukan da 'yan watannin, gwamnoni da yawa sun bari sun da daga tsofaffi zuwa sababbi masu ci, sun da cikin jam'iyyar nan. Kuma nan ba ɗaya ba za ka ji wasu ma za su sake dawa cikin wannan jam'iyya. Kuma saboda ganin diyar da cewa ake tafi da gwamnatin ƙasar, musamman shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yadda yake tafi da gwamnatin nan, na tabbata yana ba su sha'awa, suna ganin ya kamata su zo domin samarwa mutanen su wato roman demokradiyya da ci gaba da gwamnatin tarayya.
Dr.
Yunusa Adamu Dangwani kenan, jigon siyasa a jihar Kano kuma sabon ɗan jam'iyyar APC. Sai dai kuma cikin wata tattaunawa da GTR Hausa suka yi da shugaban rundunar adalcin nan ta Najeriya, Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, mun ji yana cewa masu sauyin shekarar mafi yawancinsu ba su da zaɓi ne tunda sun riga sun tsoma hannayensu a cikin datti, kamar yadda shi ma shugaban ƙasar yake gamuwa da nasa ƙalubalen mulki daga ƙasashen Turawa.
Yanzu aka wayi gari daga cewa an fara yaƙin neman zaɓe. Ajiye daga ma lokacin da aka fara karɓo bashin IMF da World Bank loan, wanda shi ne ta samar da duk masifin har suka biyo, kuma maimakon a daƙile su ake daɗa escalate nasu, ake daɗa gini a kansu. Tun daga farkon cewa Bola Tinubu zai yi takara, Turawan yammacin duniya suka sako shi a gaba, ba abin da ba su faɗa kansa ba. Su ce magana cocaine, drugs, su ce magana kaza, su ce magana kaza, kuma har yanzu suke bibiye da shi akan abubuwa iri daban da ce takardar makaranta, menene menene, duk suka sako shi a gaba. To kaga shi ne ake kira subject of blackmail. Wato sun sako shi a gaba ne don su tozarta shi a idan mutanen da suke tunƙaho shi ne shugaba a gurinsu, cewa gashi abin da suke zargi a kansa, ko dai iya yi musu abin da suke so ko kuma su yi masa abin da baya so. To kaga in a nutshell, idan shi ya san however ko yan kantar abin da ba daidai ba, za a yi amfani da shi a kambama abin, a sa shi a wani ukuwa. To daga lokacin da imanta da Allah yake jin tsoron wa'ancan mutane, to magana ta lalace. Sai Allah ya ƙyale shi da su, ba tsoron Allah, yana tsoron saboda ba ganin Allah yana kallon wa'ancan, kuma ina son yi mulki, ko mulkin nan gashi mutanen an gaya musu ga halin da yake ciki, ko ya tsoron kasu masa bore. To shi kuma in the same vein, a cikin yanayin wancan tsarin kuma, duk wani zai zo rigima da shi kuma a cikin sauran jam'iyyu, daman naturally ba wani zo yi mulki ko a jiha ko a tarayya sai hukuma ta zo musu da full text da duk irin yanayin yadda gurin da zai mulka ike, da irin yanayin mutanen, da tattalin arzikin, da siyasar, da tsaro, da duk irin abu na matsaloli wanda ya ta ina zai fara. A gaya musu in yana son mutanen kirki ga su, in yana mutanen banza ga su, in yana son shegu ga su, in yana son masu albarka ga su, tsinannu ga su, yan halal ga su, duk sai ya ga dama ya zaɓi wanda ke so. To yanzu sai aka fara da Wike, ministan Abuja, sannan aka zo da Senate President Akpabio, wanda duk kowa san irin matsalolinsu a baya. Saboda haka tun da ya kewaye ƙasar su, ko su yi masa abin da yake so ko ya yi musu abin da ba sa so. To haka kamar inda ka san kafin shi a same jam'iyyar tasa, a lokacin Janar Muhammadu Buhari ya kasance shugaban jam'iyya na lokacin, ita duk irin laifin da kai in ka dawo jam'iyyarsu baka da laifi. To kaga idan aka zo da irin wannan yanayi aka tafi haka, ai kaga magana ta zama ba siyasa ma ake yi ba, wani abu ake yi. Wanda aka zalunta shi ake intimidating kai yi motsi. Wannan izalunci a ce duk abin da ina zalunci in ya zo ana zai mara shi kenan an yafe masa. Kuma wannan su yafe masa masu yawan laifin ba. Da su da shi da suka yi wa 'yan su laifi, kuma waɗanda aka yi wa laifin kuma suna ji suna gani. To saboda Allah, idan wanda yake da haƙƙi bai damu da bibiyi haƙƙinsa ba, wa ake so bibiya masa?
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. Duk da haka dai, idan ba a manta ba, a 'yan kwanakin nan ne aka yi musayar kalamai tsakanin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Ganduje da tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido akan batun taɓarɓarewar jam'iyyunsu. Kowanne yana ikirarin akwai yiwuwar ɗaya jam'iyyar za ta rushe nan kusa, kuma kowanne ba shi da makoma illa ya sauya sheƙa. A cewar Babawo Kazaure, ɗan hamayyar nan na jam'iyyar PDP a Jigawa, tsakanin Sule Lamido da Ganduje gaskiya a fayyace take akan wanda yake yin aiki domin jam'iyyarsa da kuma mai yi wa jam'iyyar tasa zagon ƙasa.
Ina na rantse ma da Allah, Ganduje yana nan a APC.
Amma ya aka yi rantsuwa bayan siyasa an ce ba a maki na dindindin, ba a masoyi na dindindin?
Ni nake gaya ma, ai ka duba kalaman kowa, Ganduje da gaske ke magana, shi dan APC ne, amma Sule da yake maganar PDP, ai yaudarar kansa yake, yaudarar magoya bayansa yake. Da Sule ba dan PDP ba ne ba, na sha faɗa. Ai shi Sule Lamido duk rusa ma PDP da aka shiga bala'i, har yanzu an kasa kiki a Najeriya ta rikice, ai su Sule ne suka janyo mana wannan. Na sha faɗa, su suka yi antifati, su suka kawo Buhari. Sule fa yana gwamna ya janyo Buhari gidan gwamnati, ya ce a yi Buhari. Su Sule kuma ya fita daga PDP ya tafi sabuwar PDP. Tarihi yana nan. Ai Sule Lamido
Amma dai shi ma bai taɓa yin rawa kuma a cikin jam'iyyarsa.
Ya yi rawa, ɗan uwa na sha faɗa, da PDP da People Democratic Party Da New People Democratic Party, ai su suna sun fita daga Eagle Square a special convention, suka tafi 'Yar Aduwa Santa. Gwamnoni bakwai da su a tikun nan suka tafi, suka ce sun koma sabuwar PDP, suka bar PDP. To an warano Sula bai taba kenan fita daga jam'iyyar PDP ba.
Wannan ai a cikin gida ne, rikicin cikin gida ne, kuma kai ma duk ka fara ka yi irin waɗannan abubuwa ba.
A'a, jam'iyyar nan fa komai fa alphabet ne. Da ba APP ba ce ba lokacin da Saminu ya gwamna 99, da aka tafi sai ta koma ANPP. To wanda ya fito APP tana nan, ANPP tana nan. In ka fita daga APP ka koma ANPP, ka fita daga wata jam'iyya ka shiga wata jam'iyya. Haka Sule yi. Sule shi ya fara fita daga PDP, ya yi antifati, ya koma sabuwar PDP. Ai akan wannan nema muka taro muka kori Sule Lamido. Zagon ƙasa yake mata, ya rusa ta. Na sha faɗa, ya rusa ta 2015, ya rusa ta 2019, ya rusa ta 2023. Shi ya kassara PDP. Ba ɗan antifata a PDP da ya kai Sule Lamido a Najeriya da jihar Jigawa. Kuma ina ba shugabannin PDP na Najeriya su a gaggauta wannan Sule Lamiɗan, a daina rufe ƙofa ma da tsohon gwamna Sule Lamiɗan, a daina bari yana jin sirrin PDP. Duk abubuwansa, shan ruwa ma aka yi da azumi a gidan Sule Lamido, nawa gwamnatin Jigawa ta bashi ya shan ruwan? Ai Sula ya daɗe yana wa APC aiki, ai ɗan APC ne. Idan ba korar Sula aka yi a PDP ba, aka daƙile Sula, aka shafe tarihin Sule Lamido a siyasance, wallahi ba zai bar arewacin Najeriya talakawa su mori roman demokaradiyya ba.
Matashi Babawo Kazaure kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Da yake muna Jigawan, kafin mu fita sai mun ɗauki kalaman Nafi'u Usamatu Kogga, wanda ya leko yana kira ga gwamna Umar Namadi Dan Modi da ya kiyaye da haɗa kai da tsohon gwamna Saminu Turaki kan yunkurin da ake yi na ƙwace gonakin talakawa.
Wannan abin da tsohon gwamna ya ɗauko, Saminu Turaki, na cewa a zo a kwakwashi gonakin al'umma, a ce za a yi gini gida a bakin ruwa, Kazaure matsalar mu ta masallaci ce ko me? Ya ce masallaci zai yi. Mutane tsofaffi, mutane ana ta kiran mu ana ku fito ku gaya gwamna gaskiya, bai kamata a bar wannan al'amarin ba. Ya zo ya kwakwashi guri zai gina gurin nan, hadda mutane tsofaffi wanda ba sa iya tashi. A cikin mutanen da suke da gurin nan, na ɗaya akwai Magaji Dogo Ɗan Umaru. Gonakin nan na iyayensu ne. Saboda haka Magaji Dogo Ɗan Umaru, ni da shi mun yi magana kan cewa guri nasu ne. Na ce to amma me yasa Saminu Turaki gurin nan ko barwa Magaji Dogo Ɗan Umaru? Kai duk wanda ya san ka da Magaji Dogo Ɗan Umaru ya san ka. Amma yau an wayi gari kan cewa ka zo ka tattara guri za ka yi gini, bisa zargi an ce gwamna ne ya bashi. To ya ga ya kamata shi mai girma gwamna Malam Umar Namadi ya zo ya kafa kwamati a ji menene gaskiyar wannan al'amari. Yau a ce mutane gona, ka san mutumin ƙauye, ka zo ka ɗauke masa gona ka raba shi da ita, wannan ba daidai bane.
Amma kuma idan abin da za a yi zai amfana da al'umma, baka jin ci gaba ne ya kamata a je an gode?
A'a, gida fa zai gina fa. Yanzu duk Kazaure ya rasa gida inda za a yi wannan, kuma wai an ce gurin da za a yi wannan wai masallaci za a yi. Ina aka taɓa yin masallaci a bakin ruwa? Duk masallatanmu da muke da su, akwai masallatai sun mana karanci ne a Kazaure.
Amma ba a tsara yadda za a biya su diyya bane ko da?
Kawai an ce an bahi, ya ce na shi ne. Abinda su suke gaya mana cewa ya zo ya kwashi guri ya ce nashi ne, wasu sun ce gwamna ne ya bashi. To kaga ya kamata gwamna ya kafa kwamiti akan irin wannan matsalolin. Tsoho yana kwance baya iya tashi, a zo a ce an ƙwace masa gona. Yau mu abin da mutane suna ta kiranye kiranye, kai mai girma gwamna da kansa ya san cewa idan irin su Magaji Dogo Dan Umaru sun zo za su yi magana akan wannan, ai su ba su iya rigimar ba in sun tashi. Saboda haka shi yasa muke jan hankali da a zo a kafa kwamiti, duk wanda yake da gona a gurin nan a dawo masa da haƙƙinsa.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar APC jihar Jigawa. Idan muka dawo nan Kano kuma, kafin mu ji tsokacin masu buƙata ta musamman kan yadda masu mulki suka maishe da su saniyar ware, za mu fara jin tsokacin Shehu Fulana Dakata, wanda ya leko yana mamakin jin waɗanda suke son kare siyasar ɗan majalisar su, bayan kuma sun san cewa batun halacci ga waɗanda suka wahalta masa tsarin ta gina ne bata shiga ba.
Na ji Falke Jauran Kwankwasiya, wanda shi a duniya bai yadda ya yi azumi a siyasa ba. Na ji ka zo kana kare ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda duk da cewar a 'Yan Kwankwasiyar da suke ƙaramar hukumar Nasarawa, ban taɓa jin wani babban ɗan rediyo da ya zo yana yaba masa ko kuma wani daga cikin ƙaramar hukumar Nasarawa wanda yake yaba masa bisa ayyukan alkhairi ba. Kowa ya san cewar Hassan Usaini abin da ke ɗawainiya da shi, mutanen da suka nannaɗa hannu suka taimake shi suka zaɓe shi, su kansa ƙwauro yake musu, baya ba su kayan aiki, baya taimaka musu. Amma in ba haka ba, ya za a yi a ce wannan masana'anta ta Dakata da ta gobara, waɗansu daga wasu local government ɗin ma da ba na Nasarawa ba, tun daga kan su AA Zaura da ba su da mulki, sun zo sun jajanta al'ummar Dakata, sun ɗau kayan aiki sun ba su. Ok, saboda baka son ka bawa kowa komai a ƙaramar hukumar Nasarawa, shi isa har yanzu babu aike, kai baka zo ka taimake su ba, kuma kai farke ka zo kana cewa wai kamar abu ne mutum ne ya ajiye kwano sai kayi niyya zaka bashi sadaka. Ok, mai girma Gwamnan Abba Gida Gida shine ya je a zo a ajiye asusu a taimaki waɗannan matasa waɗanda suke cin abinci a wannan guri. Ibtila'in gobara ya same su, sama da matasa 5,000, amma ƙaramar hukumar ka wallahi abun ma abun kunya ne, domin shi ciyaman ɗan gurin kunya yake ji a ce wai ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha ba su zo ba. Haka matasan gurin waɗanda suka narka kuɗi suka zaɓi Hassan Usaini, irin su Abdulrashid Ninja Tudun Murtala, duk ɓoɓɓoyewa suke. To amma ba wani wanda zai ɓoye mana a matsayin mu na 'yan adawa kuma 'yan sa ido. Wannan ba siyasa ba ce, ya zama duk wanda yake da ruwa da tsaki ya taimaki wannan harkar, sai mun fito mun ce ya taimake ta.
Amma ba an ce buƙatar maje haji sallah ba, al'ummar Nasarawan sun ce san barka da irin ɗimbin ayyuka da ake wanda ake tabawa ake tafiya akai.
Wa'annan 'yan kaloma, 'yan kasuwar robobi, ina faɗa maka sama da ƙuri'a 5,000 ce a gurin, sun ce idan bai zo ya yi musu wannan jajantawa ba ya taimake su, to ya jira 2027 zai karɓi sakamakonsa a hannun hagu. Duk da cewa dama ko ma babu wannan, shi ban taɓa ganin ɗan majalisar da Allah ya ɗora wa baƙin jini a ƙaramar hukumar Nasarawa ba, tunda shi ya amfana ne bai amfani ba. Abin da ya sa ba za mu yi maka uzuri ba, tun kan ka shiga majalisar nan kai masanin majalisa ne, ma'aikacin majalisa ne, amma ka je ka shiga ba waɗanda kake taimakawa. Mutum nawa ka bawa ofa a shekarun biyun nan? Lokacin da Nasiru Ali Ahmad yana kai ofa kamar ruwa haka ake ruwanta, amma har yanzu ba cas ba as. Sai ai magana ka ce duk sati kana zuwa kana zama da mutanenka a ƙaramar hukumar Nasarawa. To in ka zo me kake ba su? Ai wannan shine babbar tambayar da muke maka.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan a yankin karamar hukumar Nasarawa. Shi kuwa Mustapha Safiyanu Rogo ya shigo ne daga yankin Kano ta Kudu a madadin masu buƙata ta musamman, yana kokawa kan yadda masu mulki ke cin gari da su, amma kuma a ƙarshe su bar su motar ta bulbule su da hayaki.
Wato kan kowane ɓangare a Kano, a nan jihar Kano, ana yin abubuwan alheri ga masu buƙata musamman, amma mu 'yan siyasar ɓangaren Kano ta Kudu daga jam'iyyar NNPP har APC ba sa taimakon mu da komai, ba ɓangaren ilimin ba, ba ɓangaren rayuwa ba, ba kuma ɓangaren rayuwa ta yau da kullum ba. Kowane ɓangare ma ba su taimakon mu da komai, amma kuma idan lokacin siyasa ya zo suna neman mu, mu yi musu addu'a, mu dangwala musu ƙuri'a, mu sa iyalan mu su dangwala musu ƙuri'a. Amma yanzu tun 2023 zuwa yau ba wani taimako, ko da na tsinke, ko dan ƙaramin tsinke da a ce an taimaka mai buƙata musamman a kowane ɓangare, ba su taɓa mana komai ba. Kuma mun bibiya, mun jajje, mun jajje, wani ma muka je sai mun tsaye sai da kamar sai ringa daka members din mu tsawa akan cewa kamar ba su da amfani. To kiran da muke musu shine, laifin tambayar da muke musu shine a nan, laifin mu shine dan ba ma gani, ko kuma a laifin mu shine dan muna da dan mu kurame ne, a ko kuma laifin mu shine dan mu kutare ne, kuma a laifin mu shine dan mu guragu ne? Me muka yi musu? Me ya matsalar mu da su? Ba sa buƙatar mu yanzu, sai lokacin zaɓe za su neme mu. Idan har ba su mana komai a yanzu ba, to lokacin zaɓe ya zo ma ba wanda za mu je mu dangwala a cikin wannan jam'iyyun manya-manya na jihar Kano da ake takama da su.
Amma irin wannan hukuncin za ku yanke musu nan gaba kaɗan in ba su zo sun waiwaye ku ba ke?
Wannan hukunci shine gwara mu samu jam'iyyar da babu kowa babu komai mu je mu dangwala mata, mu san cewa daman bata tsaye da ba mu san yan cikin jam'iyyar ba, ba kuma mu san amfanin jam'iyyar ba. Amma wayannan members din mu ba wata jam'iyyar da ba sa taka gudunmawa, amma kuma ba abin da ake musu, babu ilimi, babu lafiya, babu taimako na rayuwa. Kuma ɓangaren mu ba abin da ba ma yi, akwai masu digiri, akwai masu NCE, akwai masu digiri na biyu, akwai masu secondary, suna buƙatar tallafin nan. Kamar misali sanatan nan namu na yanzu, mun ji labarin cewa ya ɗauki lafiyayyu ɓangaren lafiya, ya ɗauki har yana ba su kuɗi dubu goma goma. To ai mu ya fi cancanta.
Amma wani sanata ne wani?
Sanata Kawu Sumaila. Akwai tallafin da ya mana, saboda mu kayayyakin karatun mu fa akwai wanda ake sa da shi sai ya kuɗin motar da yake hawa. Kayayyakin karatun mu musamman mu masu buƙatar musamman ɓangaren gani, akwai wanda sai ya kuɗin motar da yake hawa, amma bai taimake mu da 20,000 ba, har na bayan ma ba abin da suka yi mana. To lokacin da yake nema ba addu'a yake ta mai maza, akwai yan siyasa fa da suke killace mu ma, ba ma fitowa mu dinga musu addu'a, in sun samu nasara kuma su watsar da mu, ba abin da suke mana. Sakon mu na ƙarshe shine su waiwaye mu, su taimaki dukkanin ɓangaren jam'iyyoyin nan da ake ji da su a jihar Kano, su taimaki ɓangaren ilimin mu, ɓangaren rayuwar mu, ɓangaren iyalan mu da ɓangaren dukkanin abin da kowa kowane dan adam yake buƙatar taimako.
Malam Mustapha Safiyanu Rogo kenan, guda cikin masu buƙata ta musamman a yankin Kano ta Kudu. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A Madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.